لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك الملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك الملك لا شريك لك.
إن الحمد لله والشكر لله والثناء على الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، أرسله الله بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. ربي يسر ولا تعسر. أما بعد، جماعة معي الأمر معك الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna muku marhabin dalale ya zuwa wannan shiri mai tarin albarka wanda muka fara kawo muku daga wannan gida mai albarka, wanda ina so kafin na shiga cikin cibiyar wannan shiri in zuga masu kuɗinmu cewa a maimakon ka zo haji da umura, ka taimaka wa irin wannan gida na talabijin a buɗe irinsu da yawa, ko kuma ka kai kuɗinka ko sadaka ko a maka talla a irin wannan gida domin gidan ya haɓaka. Kamar da ma'aikin Allah sallallahu alaihi ke cewa idan ɗan adam ya mutu ayyukansa sun ƙare, sai dai idan ya bar ɗa mai albarka wanda zai masa addu'a ko sadaka wacce ladanta mai gudana, ko kuma ya bar ainihin wato misalin wato ilmin yuntafa'u bihi, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, ilimi mai amfani, ya karantar da ɗalibai, ya wallafa littattafai, ya karantar da ɗalibansa, almajiransa suka karantar. To ina mana bayani cewa waɗanda suke ba masu addinin musulunci ba suna da irin wannan gida da suke yaɗa addininsu a kafafu masu ɗimbin yawa, masu tsada. To me zai hana 'yan siyasanmu su ba da kuɗinsu domin haɓakar da wannan gida? Haka masu kuɗinmu, haka sarakunanmu, haka ƙungiyoyinmu na addinin musulunci. To nake cewa a wancan karo na mana magana game da rukunan aikin haji. To nake so in gaya mana da farko, idan mutum zai harama da aikin haji, ana so ya yi daga miƙati. Ba wai ana so ba ne, wajibi ne. Al-ihramu min al-miqati min wajibatil hajji. Ɗaukan harama daga gurin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a ɗauki niyya yana daga cikin ayyuka wajibai na aikin haji. Saboda ya ce hunna lahunna wa li ahlihinna, hunna li ahlihinna wa liman marra alaihinna min ghairi ahlihinna mimman arada hajjan aw umra, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Wa'annan miƙatoci, mutanen Madina, Dhulhulaifa, mutanen Sham, Juhfa, mutanen Yaman, Yalamlam, mutanen Iraq, Zatu Irqin, mutanen da za su taho daga Riyadh, Karnul Manazil. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa'annan wuraren ɗaukar niyya na mutanen da suke zaune a wannan wurare ne, ko kuma wanda ba zai je aikin hajji ba sai ya bi ta wurin. Waliman marra alaihinna min ghairi ahlihin, da wanda ba zai shiga Maka ba sai ya bi ta wurin. Amma za ka bi ta gurin mimman arada al-hajj aw al-umra, ga wanda niyyar aikin haji ko umra ne ya biyo da shi ta wurin. Amma za ka je ka kai Doya ko Makka don sayarwa ba don niyyar aikin hajji da umra ba, ba sai ka ɗauki niyya ba. Ko da ke an fi so ka yi guda biyun, ka yi kasuwanci kuma ka samu ladan aikin hajji ko umra, ko umra da aikin hajji ga baki ɗaya kirani. To lallai alhazanmu na Afirka waɗanda suke sauka a Jidda su gane wannan. Kuma alhamdulillahi, duk kamfanin jirgin sama kafin ya sauka a Jidda da minti 30 sai ya gaya maka an zo miƙati na Rabigh, an zo miƙati na Juhfa. Ko da yake an ce miƙatin Juhfa ya nutse a cikin ruwa, amma akwai kwatankwacinsa Rabigh ko Rabiga. Da Hausa zai ka ce Rabiga, amma da Larabci Rabigh ko Juhfa. Duk wanda zai shige ta nan bai kamata ya shige ba ba tare da ya ɗauki niyyar aikin hajji ba ko umra, muddin ya fito ne da niyyar aikin hajji. Bai halatta ba mutum ya shige. Manzon Allah ya fito ƙarara ya ce, mimman arada alhajja aw umra, ga wanda ya nufin aikin hajji ko kuma umra. Yana daga cikin abubuwan da muke sakaci. Kaga ɗan bal a Amerika zai bal, amma tun daga Nigeria ya sa jasi zai yi riga ta buga bal, da takalmi na buga bal, da safa ta buga bal har gwiwa. Amma kai da za ka yi aikin hajji mana, kai ne za ka ji kunya. Shi sa ku duba jama'a, wallahi wani gwamna ne wanda ba sai na faɗi sunansa ba, ya ɗebo alhazai cikin jirgi tun daga Port Harcourt, suka sa rigan aikin haji, ba riga ba ce, tufafin aikin haji, don kada in ce riga ka ce ɗinkakkiya ce. Ko na mata ga su, ko da yake ba a ce mata su sa farare ba, saboda mace idan ka saka mata farin tufafi sai ta daɗa kyau. Shi sa mace tana da iko ta harama a cikin kowane irin tufafi, muddin tufafin babu kurosi gicciye, babu tauraruwar Yahudawa, babu hoton kare ko mutum ko tsuntsu, babu hoton wani abu mai rai. Saboda mu addinin Musulunci ɗan tsari ne, ya kamata kowa ya gane cewa ko ba aikin haji ba, kar ka saka tufafi mai hoto ko hoton mutum, irin yadda ake ɗin nan hoton sarakuna, hoton gwamnoni, hoton shugabannin ƙasa. Mala'ikun rahama ba su cika zuwa ba, amma yanzu ta zama ruwan dare, ta ɓaci ta ko'ina. Ba shugaban da ba a sa hotonsa, sai dai Mahadi idan ya zo ko Annabi Isa, ba ruwansu da hoto. Yanzu dukkanin faɗin duniya wanda musulmi ya fi so shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kuma babu hotonsa. Akwai wani babban fasto mai wa'azin 'yan mishan daga birnin Taraba, ya ce dalilin da ya sa musulunta kenan. Ya ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine ƙarshen zuwa da Annabi Isa, amma ga hoton Annabi Isa da babansa duk ana nuna mana. Ina aka samu? Ce wannan shine Isa Almasihu, wannan shine babarsa. Ya ce ga musulmi ba a isa a nuna hoton Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallama, sai duniya ta fashe da yaƙi. Duk wani musulmi zai fito kwansa da kwarkwata idan aka ce ga hoton Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ana nuna shi a bakin titi. Babu shi, ya hoto za ya riƙe hoton Annabi Muhammad, ƙarya suke. To ka duba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, mun fi son sa, amma babu hotonsa, kuma mun yadda da babu hotonsa din sallallahu alaihi wasallam. Wanda duniya yanzu ta rikice saboda ana cewa ga hoton Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kayan bom a kansa. Maƙaryata, zindiƙai, lalatattu, 'yan iska, wanda suke cewa ga hoton Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zagi suke.
To saboda haka jama'a, ko ba aikin hajji ba, kar ka sa tufafi mai hoto, kar ka sa tufafi mai gicciye, kar ka sa tufafi mai hoton tauraruwar Yahudawa, ita kai shida ne da ita. Ka san tauraruwa mai kai biyar ya halatta, amma hoto mai tauraruwa kai shida ta Yahudawa ce. Mu kuma tauraruwa mai kai takwas, hoton Ka'aba, ɗaya ga Ka'aba, ɗaya ga Ka'aba, wani ya halatta. Kaga ya kamata malamai su ci gaba da cida suna wa'azi da a gaggane. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika la wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Komai na wani musulunci ne, da sallata da ibada yanke yanke na da rayuwata da yadda zan mutu, ina yi ne kamar yadda Allah ya umarce ni, wanda Allah ɗin nan ba shi da abokin tarayya. Da haka aka umarce ni, ni ina daga cikin farkon wanda suka zama musulmi, suka ba da gaskiya da Allah. To jama'a, a harama ɗin nan ana so, kaga harama kanta rukuni ce. Kai harama daga miƙati wajibi ne. Kafin ka shiga harama ka yi wanka sunna ce, ka yanke akaifa wato farauta sunna ce, ka gusar da gashin mara da gashin hamata sunna ce, amma ba kai ba aske gemu. Ka gama ce duk abin da za ka bata na daga hormonat da menene, ba ta yadda za a yi mace ta yi gemu. Abin da ya sa gemu suke fitowa daga ɗa namiji saboda 'ya'yan maraina. To kai kuma kullum bature yana ciniki sai ka yi gyaran gemu, ka a aske gemu, waye ce ka aske? Ka zama fuskar ka ta zama kamar ta delu, kamar tana na kaza, ba a ce ka aske ba. Ke kuma mace ba a ce ki gemu ba, dama ba ta yadda za a yi ki gemu ko da ga wasan kwaikwayo. Saboda haka aske gashin mara da na hammata sunna ce, ba wajibi ba ne. Saboda haka idan aka zo a jirgin sama, ainihin wato an yi muhazati, an yi kafada da kafada da miƙati, pilot ainihin wato shugaban jirgin sama ya ba da labari, ka ɗauki niyya. Kar ka ce sai an dire a filin jirgin saman Jidda ka tsallake miƙati sai ka yanka akuya. Kashi ko shi malam namu baya so ka yanka akuya, ko kuɗin guzurin zare baya so ya abin nan. Nan ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da yanka wajen dabba 100 ya rinka yankawa sallallahu alaihi wasallama, ya rinka yankawa sallallahu alaihi wasallama, ya rinka yankawa sallallahu alaihi wasallama har dabbobi 70. Sayyidina Ali ya cike masa da sauran 30, kaga 100 kenan. Saboda manzon ana ce alghasu wal ajju aw kama qal, mafificin aikin haji shine wanda aka yawaita yanka, aka yawaita talbiya. To mu mutanenmu na ƙarshen zamani sai ka zo wajen talbiyan ma ka ji tsit, wajen yanka dabbobi ma ka ga wayan. To ina magana? Babu alghasu wal ajjo. A ji raguna suna me, saniya suna ma, a ji raƙumi na hihihihi, a ga an yanka su da yawa. Shine mafificin aikin haje. Amma ka je wajen yanka, alhaji sai ya ce malam ka gaya min hajin da babu yanka, gama shi ya fi daɗi, ba zan ɓatar da kuɗi na da yawa ba. Haba malam, ana so ka faɗi saboda ragon nan fushi zai ɗauke ka ya tsallake da kai siratsi. Idan kuɗi shi zai ɗauke ka ya tsallake da kai siratsin duniya, to rago abin yankawa shi zai tsallaka da kai siratsi a ranar lahira. Wanne ya fi? Da ka tsallake na duniya ko kuma ka tsallake na lahira, wanne ya fi? Ka yi amfani da kwakwalwarka ya kai alhaji.
Kaga ka tsallake na lahira shi yafi. Allah ya ba mu ikon ganewa. Shi sa nake son musulmi ya zama yana da tarin kuɗi, musulmi ya zama yana da mulki, musulmi ya zama yana da ilimi na sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haba, ya ka gani musulunci ya samu gata. Kuɗi, duk irin yadda masu kuɗi za su yi abulayi da shi game da sha'anin harkar duniya, sai mu yi na lahira da shi. Mu gina TV na Wisal, mu gina Sunna TV, mu gina Afirka TV, mu ɗauki motoci da helicopter muna zuwa ƙauye-ƙauye muna yada addinin musulunci. Kaga abin da ake so kenan. Saboda haka jama'a, duk wannan fa a harama ne. Ya zamana ainihin mun yanka, mun samu lafiya, yadda maƙogwaronmu take buɗewa da talbiya: labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Kar a samu yan kujajaran musulmi ba su da ƙarfi, taɓo laɓo, daga kayi talbiya za a ce wannan lafiyayye ne. Ka ci abinci mai lafiya, ka samu vitamin, ka samu calcium, ka samu girman makogoro. Duk makami ne. Turhibuna bi aduwallahi wa aduwakum. Shi za ka duba yanzu irin gyare-gyaren nan da ake wa Ka'aba, ake ci mata ado, ake ci mata kwalliya. Kaga arziki kenan mai amfani, ba irin wani alhaji ba ya zo makale kuɗinsa, sai zai tafi ainihin ya sai wa iyalinsa tsarabai. Tsaraban nan kuma yana kawo faɗa, yana nuna rashin satisfaction. Alhaji ni ka ban, alhaji ni baka bani ba. Wanda ma aka ba shi ya raina, kai kuma ka sha wahala a wajen cinikin tsarabai. Ba jama'a, mu koma ga Allah. Me abin da Annabi Muhammad ya fi so? Ma atakum rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu wattaqullaha inna Allah, ku duba ƙarshe, inna Allah shadidul iqab. Hakika Allah bai matsananci azaba ne idan aka kauce wa umarnin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ko abin da yana ba a hannu ba. Abin da ya kai wa duniyar nan tamu kenan cikin fitinoni da mushkiloli da annoba da ta da zaune tsaye da zuban zuban jinan na da hasarar dukiyoyi. Kaga ɗalibai suna kwance a kan gadonsu, wani ya zo ya yayyanka su, idan za su gudu a harbe su da bindiga. Duk rashin tsayawa ne ga sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaga Shata ma ai ya kuskure da ce na fake ga Annabi Muhammadu. Ai ba a fakewa da kowa, ba a fakewa ga kowa sai ga Allah. Amma idan ce na yi koyi da sunan Annabi Muhammadu, haka ake so. Eh, ai ba ka fakewa ga kowa. Mai tawakkal ala Allah fa huwa hasbu. Duk wanda ya fake ga Allah, to fa Allah shine maishinsa. Allah ya isan masa, Allah ya gamsar masa. Fatawakkal ala alhayy alladhi la yamut. Ka dogara ga sarkin da baya mutuwa. Amma ina Annabi Muhammadu? Tunda Annabi ya bar duniya, kowa da kowa zai bar duniya. Annabi Muhammadu ya faku, Annabi Muhammadu ya rasu, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya faku. Ka gani? To tunda Annabi mutu, shehin ka ma zai mutu, waliyin ka ma zai mutu. Saboda haka bai kamata ka fake da waliyi ba ko wani shehi, ko kuma ka ninka kiran wani a cikin sujuda ba Allah ba. Haba, cikin ruku'i subhana rabbiyal azim, a cikin sujuda subhana rabbiyal a'la. Ba wani ɗan adam mai kashi da fitsari wanda zaka kira sunansa a cikin sujuda. Fa amma sujuda, fa amma ruku, fa azimu fihi rabba. Haka manzo salawatullahi wa salamu alaihi ya ce a cikin ruku'i a girmama Ubangiji, a cikin sujuda a roƙi Allah. Kuma an samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa subhana rabbiyal a'la. Ku duba wannan cikin sujuda, sabbih isma rabbikal a'la.
Cikin sabbih isma rabbikal a'la. To jama'a, wannan fa wato rukuni ne na farko tun daga fara wannan shiri da muke ta bayani a kansa. Kuma kafin mu zo wannan ɗaukar harama, lallai za duka an ya kuna halala, guzurinka ya kai Alhaji ya zama na halal ne. Guzuri, kar ka saci kuɗin gwamnati, kar ka saci kuɗin kamfani ka ce za ka yi aikin haji. Shi sa za ka tarar da mutum ya zo aikin haji ya saci kuɗin gwamnati, ko ya saci kuɗin gwamnati, ya saci kuɗin kamfani, ko ɗan wato abin nan ne ya ake da suna fasa ƙwabri, sai ka tarar yana zina da mata gindin Ka'aba. Ya kama babban hotel da babban ɗaki, ya zo da wannan mace yau, gobe ya zo da wata, wal iyazu billahi. Daga ƙarshe dama ya zo da uwar gidansa tana cikin alhazai. Mai gadi ya ce, wancan ka ce matarka ce, ta jiya ma matarka ce, ta shekaran jiya ma, ta gata ma matarka ce, to wannan ta biyar fa? Ashe nan ita ce ba ta tasa ta halali. Uwar gida da ta ji an lissafa mata mata huɗu, gashi ita ce ta biyar, ta tsitsire masa albarka, ta ce wallahi aurenka ne an fasa maka aure daga yau. Ta daddalla masa mari, ta koma cikin alhazai mata ta yi zamanta. Da ta tafi gida, ta je ta fasa wa ubanta kuka, ta ce wane tsakanina da shi aure ya ƙare, tun da matansa biyar kuma hudun ma karuwai ne, ban san su ba, ba su san ni ba, sai ni ce aka kawo daga ƙarshe. Ni da na ɗauka mutum ne Alhaji mai imani za ka gan shi haka. To malam, wanda ije kusa da Ka'aba ya yi zina, Allah ya kiyashe mu. Ka san bala'i ne. Ni ɗin nan karan tsarkake kaina in ce na fi wani, amma wallahi babu wani bala'i sama da ka je gindin Ka'aba ka yi zina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bala'i, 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 bala'i. Allah ya kiyashe mu. Ko mutum ya zata a Maka, kuɗin alhazai ka danne. Waɗansu ma malaman da rawani irin nawa suna karɓan ragunan hadaya, a ba su kuɗin su ƙurmushe, a ba su kuɗin su yi sama da faɗi, a ba su kuɗin hadaya a Makka ko a Mina. Waɗansu ma daga Arfa suke karɓan wannan kuɗin hadaya, kuɗin hadaya ainihin riyal 300, riyal 400, 500, su rubda ciki a kai. A zo Mina ba su yanka ba, a je Maka ba su yanka ba. Allah na cewa hadiyan baligal ka'abati, ai hadaya dab da Ka'aba, isa Ka'aba. Amma kai ka tare kuɗin hadiyoyi, ka sai kayan tsaraba, ka tafi da su Nigeria. Wallahi ka ga ƙarshen ka. Ko dai Allah ya baka cutar ƙanjamau, ko kuma nan shashin ya shanye, ko kuma can, ko kuma ga ka a duniya amma harshe baya magana, sai dai kana walan walan. Muna ganin bala'i jama'a, bala'i iri iri. Ka cinye kuɗin hadiya wai kai malam, to ina wa'azi? Shi za ka ga waɗansu malaman ana tabka wa'azi a mana ba sa iya yi, cikinsu ya cika da haram. Ana tafka wa'azi a Arfa ba sa iya yi, ciki ya cika da haram. To Allah ka ba mu lafiya. Waɗanda ma suka yi, Allah sa ka sa su tuba. Sai dai akwai bambanci jama'a tsakanin hakkin Allah da hakkin bil'adama. Sai ka je ka ce wani na ci kuɗin hadayarka ka yafe mun. To ni duk irin wannan kuɗi malam, kada Allah ya sa su zo ta gabana, gara na mutu babu kuɗi. Amma kuma duk da haka Allah ya rufe min asiri, ba zan ce ina daga cikin talaka ba. To jama'a, ina amfani ka zo bakin Ka'aba ka yi zina, wani gari za ka je ka wanke? Ya kai malami, ka tare kuɗin hadaya baka sai hadayar ba. Shi kuma wanda ya ba da kuɗin hadaya ya fita. Ku duba ya jama'a, al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ina magana? To Allah Ubangiji ya gyara halayenmu, ya gyara halayen mutanenmu, ya sa mu ƙaurace wa zunubai da dukkanin abin da Allah baya so. Allah ba mu ikon tsira, Allah ba mu ikon tsira jama'a. Saboda haka na gaya mana a cikin ɗaukar harama ga rukuni ihrami. Me in ihrami? Niyya. Innama al'amalu bin niyyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Duk ayyuka ba sa karbuwa sai da niyya, kowane mutum da abin da ya niyyata. Faman kana hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi. Duk wanda ƙaurensa ta zama domin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ladansa ya abu ga Allah, ya yi daidai da abin da annabi Muhammad ya zo da shi sallallahu alaihi wasallam. Amma duk wanda zai ɗauki kayan addini ya yi kwalliya da shi, fa hijratu ila ma hajara ilaihi. Wanda ya ƙaura da niyyar samun mace ko kasuwanci, to ƙaurarsa ta tabbata ga abin da ya niyyar hijira zuwa gare shi. Komai dalla dalla, musulunci dan filla filla fes. To ku duba, ya kai alhaji, karka yadda idan ya zama da kace labbaik Allahumma labbaik, wallahi Allah ba zai karɓi aikinka ba. Ne Allah ba zai karɓi aikinka ba. Sai mala'iku su ce la labbaika wala sa'adaik, ba a ansa maka ba. Zaduka haram, guzurinka haramun ne, abin da ka hau ma haramun ne, wa hajjuka ghairu maqbul, hajjinka ba za a karɓa ba. To jama'a, na ga lokaci ya fara hasaso mu, tunda na ɗiga aya a nan, amma kun ji bayanin da ya sauƙaƙa game da wannan rukuni na ɗaukar niyya. Kuma kar ka yi niyyar aikin haji sai ka zo miƙati, wanda idan muka zo nan gaba za mu yi magana a kai. Allah ya ƙara mana ilimi da ilhami. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد.